اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أن uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 20 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya dace da 25 ga watan 12 miladiya 2021. Ci gaba da karatun littafinmu na Sharhul Kaba'ir na Sheikh Muhammad Salihu Uthaymin rahimahumullahu ta'ala, wanda yawa littafin Imamu Zahabi Alkaba'ir sharhi, da fatan Allah masu rahama. A ina za mu tashi?
قام يصلي ركعتين.
Na mana shafi na 18 kenan. Mala yana mana bayani akan abin da ya shafi riya. Ya ce misalu zalika, misalin haka. Dama na ce mana mun kwana a daji ko? Rajulun qama yusalli rak'atayn mukhlisan lillah, mutum ne ya tashi yana sallah raka'a biyu, ko ya tashi zai yi sallah raka'a biyu saboda Allah. Wa fi raka'ati thaniya tsara alaihi riya, a raka'a ta biyu sai riya ta bijiro masa, ma'ana sai riya ta shigo cikin aikinsa. Mutum ne ya tashi zai yi raka'a biyu saboda Allah, da ya tashi yana raka'a ta biyu sai riya ta shigo cikin raka'a ta biyu din. Lihisasihi bi shaksin yanzuru ilai, saboda jinsa dai, jin alaman da ya ko ganin da ya na wani mutum ya shigo yana kallonsa, ko na wani yana wajen yana kuma tunanin mutumin na kallonsa. Faɗa ma anna lizalika, sai ya samu natsuwa da haka. Wa naza'a ilaihi, ya kuma ainihin tuɓu, ma'ana ya koma gaba ɗaya ya mai da al'amarin zuwa ga wannan da yake kallonsa, ya ci gaba da ibadan kawai don wanda yake kallonsa ɗin. Fata batsulu salatuhu, to wannan sallarsa tana ɓaci kulluha gaba ɗaya, lirtibaɗi ba'aduha bi ba'din, saboda shashin sallan tana da alaƙa da shashi. An gane ko? Duk da raka'a biyu tashi yana so ya sallan ne saboda Allah, amma yayin da wani ya zo ganin zuwan wani ɗin sai ya ƙawata sallan kuma ya dinga sallan da kyau don wannan ya gani ya yaba ko ya faɗa, kuma ya ji daɗin kuma ya ci gaba da yi ɗin don ganin wannan ya yaba ɗin, to wannan sallan ta lalace, da ta farkon da ta bin. Saboda me? Saboda gaba ɗaya zai aikin ya koma mai riya. Na biyu kuma ai ba a raka'a ta farkon ne fa ya shigo ba, a raka'a ta biyu ne. Amma me yasa aka ce sallar ko ibadan gaba ɗaya ta lalace? Saboda me? Suna da alaƙa da juna.
Asalisu, na uku, ma ya tsarau ba da intiha'il ibadi, abin da yake iya bijiro mutum bayan kammala ibada. Fa innahu la yu'tharu alaiha shay'an, to irin wannan babu wani abin da yake tasirantuwa a kanta na wani abu, babu wani abin da yake tasirantuwa a kanta bayan ka gama ibada sai wani abu ya biyo, ba abin da yake tasirantuwa. Allahumma illa an yakuna fihi udwan, sai dai idan a cikin akwai ƙetare iyaka a cikin ibadan, kalman kaman gori, wal aza, da cutarwa, bi sadaka, da yin sadaka. Fa inna hadha udwan, dan shi wannan ƙetare iyakan, ya ƙone ismuhu muqabilan, shi zunubinsa na kasancewa mai fuskanta ne da ajarin sadaka, ga ladan sadaka. Saboda ka yi sadaka amma ka biyo bayansa da gori, ba mu muka yi ma kaza ba, ba mu muka yi ma kaza ba, ko da wani magana na cutarwa ko makamancin haka. Kun ga mutum ya yi sadakan amma wani abu ya biyo baya, wanda wannan abin da ya biyo baya ƙetare iyaka ne, barna ne. Fa ya batsulu hato, sai wannan maganar sai ya ɓata ladan. Da ƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakokinku da gori da kuma cutarwa. An gane ko? Kar ku ɓata sadakokinku da gori da kuma cutarwa. Kenan gori na ɓata aiki na ƙwarai, haka a cutarwa ma na ɓata aiki na ƙwarai. Walaysa minar riya, bai daga cikin riya, an yafraha al insanu bi ilimin nas, a bi amalin nas. An yafraha al insanu bi ilimin nas bi ibadatihi. Bai daga cikin riya mutum ya farin ciki saboda sanin da mutane suka yi da ibadan da ya yi. Bai daga cikin riya mutum ya yi farin ciki na sanin ibadan da mutane suka yi da ya yi. La'anna haza, saboda wannan, innama tsara ba'adal faragi min ibada, riyan ta shigo ne bayan ya kammala ibada. An gane ko? An gane me ake nufi a nan? Ba riya ba ne don kayi aiki mutane suka san kayi aikin, kayi aiki mutane suka san kayi aiki, bai daga cikin riya. An gane ko? Saboda riyan ta bijiro ne bayan ka gama aikin, ba kana cikin aikin ba ne riyan ta shigo. An fahimci wannan? Tun ka gama aikin sannan riyan ta shigo, to ibadan ƙananan wannan riyan bai bata maka aikinka ba. An gane ko? Walaisa minar riya aidan, haka nan ma bai daga cikin riya an ya faraha al-insani bi fi'il ta'a fi nafsihi, mutum yayi farin ciki da aikata wani abu da yi mai kyau a karan kansa, yayi farin ciki. Bai daga cikin riya mutum yayi farin ciki da wani aiki da ya aikata mai kyau, yayi farin ciki a karan kansa, yayi farin ciki na wannan aikin da yayi mai kyau. An gane maganan ko? Bai daga cikin riya. Kai ne ka ɗauki kai wani aiki kowane iri ko menene, shin aikin nan ya shafe ka ne karan kanka ko ya shafi waninka? Ma'ana aiki ne wanda kai ibada da gaɓoɓinka, ko kuma aiki ne wanda ka ɗauki dukiya ko ƙarfinka ko hikimanka ka je ka aiwatar da wani abu don wani ya ci moriyan ba kai ba, sai ka ji daɗi don wannan abin da ka yi, to bai daga cikin riya. An gane ko? A yi haƙuri, muna kan darasi, a dinga bari sai mun kai inda ake da tambaya, in ba haka ba sai karatun namu ya dagule. Bal zalika dalilun ala imanihi. Mala ya ce a ai wannan na cikin dalili ma akan mai imaninsa. An gane ko? Mutum ya yi aiki na ƙwarai ya ji daɗi na cewa ya yi aikin, alama ne na mai imani ne shi. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man sarrathu hasanatuhu wa sayyi'ati wa sa'atuhu sayyi'ati fa zalikal mu'min. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aikinsa na ƙwarai ya faranta masa rai ko kuma aikinsa mummuna ya ɓata masa rai, wannan shine mumini. An gane ko? Duk wanda ya aiki na ƙwarai, aiki na ƙwarai ya daɗaɗa masa rai, ya ji daɗi ya faranta mai rai, ya yi aiki mummuna, aiki mummunan ya sa ransa ya ɓaci, nan me yasa ma ya kaza, aka ce wannan shine me? Shine imani.
An gane ko? Waqad su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, haƙiƙa an tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam game da haka, faqala, sai annabi ya ce tilkal ajila bushra almu'min, wannan shine busharan rabon busharan mumini a nan duniya, wannan shine albishirin mumini a nan duniya. An gane ko? Watan wannan shine rabanka, wannan shine kasanka daga cikin abin da zaka fara cin muriyansa na aiki na ƙwarai da kai, shine tun a nan duniya a fara yaban aikin kuma ka ji daɗin haka. Ana ganewa kuwa? Shine ka yi aiki na ƙwarai, daga baya jama'a su gane ka yi aiki na ƙwarai, jama'a kuma su yabi aikin, labarin kuma ya zo kunnanka, kuma ka ji daɗin yabon da jama'a suka yi. Wannan shine rabanka na farko da aka fara samu a duniya kafin na lahira kenan.
Al'ajir.
Eh, ajila nan duniya kenan. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukin sarki, qul inna ma ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne kaman ku. Wa ake ma wannan maganan? Annabi. Aka ce annabi ya gaya musu shi mutum ne kaman su. Ya amurullahu nabiyahu an ya qula linnas, Allah maɗaukin sarki yana umartan annabinsa ya gaya wa mutane, innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kaman ku. Wa huwa qasaru nabi sallallahu alaihi wasallam alal bashariyya, shine takaita al'amarin annabi a matsayin cewa shi mutum ne. An takaita matsayi ko an takaita dama ko yanayi ko matsayi da annabi yake da shi a matsayin cewa shi mutum ne. An gane ko? Wa annahu laysa rabban, shi ba Allah ba ne, ba Ubangiji ba ne, wala malakan, ba mala'ika ba ne. Wa akid hadhihi al-bashariyya, kuma Allah ya ƙarfafa wannan mutuntakan bi qaulihi, da faɗinsa da ya ce mislukum, kamar ku. Inda Allah ya ce da annabi, Allah ya ce annabi ya ga musu ni mutum ne kawai, cewa ni mutum ne, ya ga musu shi mutum ne, ai bai da wani fa'ida, fa'idan kaɗan ne ma'ana. Wani sai ce eh to ai ga an ce shi mutum ne ba, ai dan a nuna mana sunan ne mutum kawai, amma ai ba mutum irin mu ake nufi ba. Wani sai ya faɗa ka, to sai Allah ce irin ku.
Ya mala haka ma
To ka gani haka, duk da haka din ma. Allah ya sa mu dace.
Basharun laysa kal bashar huwa.
Allah sauwaƙe. To da su da Allah dai Allah ya fi su sani ko waye annabi. An gane ko?
Ya Muhammadu bashar ya Muhammadu bashar huwa laysa.
Na'am. Fa zakaral masal, sai aka sai ambaci ainihin misali cewa min babi taqiqil bashariya, ta babu mai tabbatar da me bashariya din. Ya ainihin cewa kamar ku, ya faɗa kamar ku ne don me tabbatar da shi mutum ɗin ne. Duk abin da ka san mutum yana buƙata ko yana yi a matsayin shi na mutum, to annabi ma yana yi. Annabi na cin abinci, yana buƙatar mace, ma'ana auratayya, yana buƙatar hutu, yana buƙatar duk abin da, yana boli, yana bayan gida, yana mura, yana rashin lafiya. Duk abin da ka san mutum yana da buƙata kuma yake yi a matsayin shi na mutum, to annabi ma yana yi. An gane ko? Wannan shi yasa Allah ya ce mutum ne kaman kowa. Me bambancin annabi da kai da ni da su da mu da ku? Shine shi ana masa wahayi. An gane ko? Shi annabi ana masa wahayi, kai ana maka wahayi? Ba a yi maka. Da ka wannan shine bambancin. Majamu'u Kutubul Rasail Ibn Uthaymin, wannan an samo an ciro maganan ne a cikin Majamu'u Kutubul Rasail na Ibn Uthaymin, mujalladi na 10, shafi na 80 a na 705. Allah ya sa mu dace. Wannan mun gama da ainihin alkaba'ir ko alkabira na farko, sai alkabira na biyu. Ban sani ba ko alkabira na biyu ɗin nan za mu karanta ne matanin har zuwa ƙarshe kafin mu dama bi sharhin koya za mu yi, saboda kamar da na ce shi mai littafin nan kawai bai wani tsara abu na tsakanin sharhin da matanin ba, bai bambance sharhi kaza na ɓangare kaza ne ko sharhi kaza na ɓangare kaza ne, wanda kuma wannan gaskiya wanda suka tsara littafin gaskiya bai tsaru ba. Ya kamata yadda ake da wayewa yanzu za a yi littafi da sharhi, duk wanda zai buga littafin a kasuwa ya kamata ya bambance Duk in aya ne ya musu, in waɗannan ayoyin ne da suke farkon wannan waje ya ma sharhi, to sai yi namba, ya sauko da namba a ƙasa, sai ya nuna cewa a matsayin sharhi ne na wannan ayoyin, kamar da muka san malamai suna yi. In ka gama ka san ka gama na wannan, amma ya zubo karatu sharhin ma aka ya zubo bai bambance sharhi wajen, kuma kai ka tsaya wajen bambance sharhi kaza da kaza, shi ma in kana karatu kuma aiki ne, bai yiwuwa kana karatu ka ce da ka bambance lokaci guda haka. An gane ko? Da haka wannan abin mafi sauƙi kawai shine a karanta matanin gaba ɗaya zuwa ƙarshe, sannan a dawo a karanta sharhin. Idan kuma an ce a karanta matanin gaba ɗaya a dawo a karanta sharhin, nan ma zai cutar da wa'insu. Wanda ke da littafi a gabansa wanda ba sharhi ba ne, kaga ran da aka zo za a karanta sharhin sai dai ya zama ɗan kallo kenan. Kaga ba fa'ida ai kuma. Eh, ba fa'ida mutum ga littafi har iya hannunsa kuma ana ta karatu amma littafin ne bai ba inda ake karatun. An gane ko? To wannan shine amfanin a karanta matani a karanta sharhi. Da haka in an zo matanin baka da sharhi, to littafin da ke gaban ka ka ji matanin. Idan an zo sharhin kuma ta an gama matanin, wannan za ma ƙara bayani ne akan matanin. Da haka baka da matsala, ko da ba karanta sharhin da kai ba, abin da ka ɗauka na sharhin matanin wannan ya fa'idantar da kai insha Allah. Allah sa da madaci. Za mu iya abin da za mu iya wajen ganin cewa abin da muka karanta mun karanta sharhinsa, wajen magamin tantance ina ne sharhin waje kaza, ina ne sharhin waje kaza. Allah ya sa mu dace. Alkabiratu thaniya, kabira ta biyu, ma'ana daga cikin manyan zunubai da malai ce zai kawo mana, to babban zunubi na farko shine qatalun nafs, kashe rai. A na biyu kai, kashe rai. Kun ga an yi maganar shirka ko? Sannan aka zo jeran ta kabira na biyu sai bai kawo saba ma iyaye ba. Bayan Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ashe daga mai bautan Allah sai mai kyautatawa iyaye. Ashe saba ma iyaye din yana cikin manyan mai zinubai. Ashe da ya kawo maganar shirka, me ya kamata ya kawo? Maganar iyaye, dan shine yake tare da me. To amma sai ya kawo kashe rai. An gane ko? Shi ma kashe rai ɗin akwai inda Allah da ya kawo maganan bautansa sai ya kawo maganan kisan rai. An gane ko? Za mu je insha Allah. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma yaqtul mu'minan, wanda ya kashe mumini muta'ammidan da gangan, fajaza'uhu jahannama. Allah ce sakamakonsa ita ce jahannama, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta. Wa gadiballahu alaihi, kuma Allah ya yi hushi a gare shi, ma'ana Allah yana hushi da shi. Wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanadar masa azaba mai girma. Allah sawaƙi. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akara, su ne waɗanda ba sa kiran wani abin bauta na daban tare da Allah. La yad'una ma'allahi ilahan akara, ba sa kiran wani abin bauta na daban tare da Allah. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ba sa kashe wata rai. Kun ga bayan an yi me, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, akan me ake magana? Kun ga akan tauhidi ne. Sai kuma ya ce me, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sai ya gwama da kashe rai. Wannan yasa ma da ya kawo a nan. An gane ko? Ashe shi ma nuna babban zunubi ne kisan kai din. Allah ya ce kuma suna kashe rai allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai da me, haƙƙin shari'a. Ai ga hadisi nan cikin arba'una Nawawi wanda Imamun Nawawi ka cikin arba'una hadis ko? A cikin annabi me yake cewa? Ya ce la yahillu damun mur'in muslimin illa bi ihda salasin. Ya ce jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku. Ya kawo asayibu zani, ya kawo alnafsu bin nafsi, ya kawo a tarikul dinihi almufariqu lil jama'a. Kun ga ka mutane ko nau'i guda uku cewa bai halatta jinin mutum musulmi bai halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku nan. An gane ko? To kun ga a nan sai Allah ya ce me, Ran da Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi. Ai haƙƙin shine waɗannan ababe da aka ambata mana. An gane ko? Wala yaznun, kuma ba sa zina. Waman yaf'al zalika, Allah ce wanda ya aikata haka, yalqa asama, wannan ya afka cikin saban Allah, ya afka cikin laifi. Yuda'af lahul azab, Allah ce za mu ya mai azaba yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma zai shiga cikin ainihin, zai dawwama a cikin wannan azaba ranar alkiyama muhana, makaskanci, lalatacce, ma'ana kaskantacce, asararre, mara kima, mara ainihin mutunci, ma'ana bai da wani kima ko da na sisin kwabo. Allah ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila amalan saliha, ya aikata aiki na ƙwarai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce min ajali zalika, saboda haka ne fa, saboda haka ne, ana magana kan mai banu Isra'ila, saboda haka ne katabna ala bani Isra'ila, ma'ana dan a kuɓutar da rayuka maka rubuta, maka wajabta, maka sanya doka akan banu Isra'ila, annahu, yanda al'amari yake, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe wata rai, bi gairi nafsin, ba tare da wannan ran ta kashe wani rai ba, ba dan yayi kisa ne aka ainihin kashe shi ba, haka nan kawai dan zalunci, aw fasadin fil ardi, ko barna a doron ƙasa, fa ka annama qatala nasa jami'a. Allah ce laifinsa kamar ya kashe mutane gaba ɗaya ne, kamar ya kashe mutane gaba ɗaya ne. Waman ahayaha, wanda ya rayar da ita, ma'ana bai yi kisa ba, shine kamar ka bar mutum ba kashe shi ba, to kamar ka rayar da shi ne. Fa ka annama ahaya nasa jami'a, shi ma kamar ya rayar da mutane gaba ɗaya ne. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat, ranan da za a tambayi jinjirin da aka haifa aka kashe shi dan an haife shi dan an same shi ta hanyar cikin shegi, ko kuma jinjirin da aka kashe ta hanyar zalunci dan a yi tsafi. Kun sa akwai inda ake cin naman jinjiraye a ƙasar nan fa, ba waje ɗaya ba biyu ba. A ko a shekarar nan ban manta ba, ko farkon shekarar nan ko wancan shekarar da ta ƙare, a Jos aka kama, wannan shekarar ne, a Jos aka kama wani gida da aka tara 'yan mata da samari. Wayansu ne ke kamo 'yan mata daga waje, su kamo samari daga waje, a zo a kulle su, ba kashe su za ba tsafi za a yi da su ba, aikin su su dinga zina, su yi ma 'yan matan ciki, in suka yi cikin a tare su, a tare su har su kai haihuwa. Bayan sun haifi jinjirin sai a ba su wani ɗan kuɗi, ko 200,000 ko 150,000 ko 250,000, da haka sai a yi tsafi da wannan jinjirin. Shine a kirɓa shi a yadda ka san ana dambun nama, a kirɓa shi a taɓarya, a turmi, a kirɓa shi a turmi, a dinga cin naman kamar da ake cin dambun nama. A ƙasar nan ake yi. Allah sawaƙe. Banda waɗansu, banda waɗanda suke ɗaukan cikin shege su je su jefar da yaron a bola ko a kaza ko a kaza ko a rija ko a kaza, a kashe yaro haka nan. To duk yaron da aka ainihin kashe shi ta wannan hanya, musamman ta hanyar ɗaukan cikin shege, aka zubar da cikin aka kashe shi, to ainihin wannan jinjirin a gobe kiyama, shi wannan abin da aka haifa zai tambayi uwar cewa, zai yi tambaya bi ayi zambin utilat, wani laifi aka kashe shi, me yayi? Ba shi ya ce ayi zanen ba fa, ba shi ya ce uwa ta ɗauki cikin ba, me ya nashi kuma a ciki, me ya nashi? Shi yasa kuskure ne mutane ke a ce wai shege ne. A'a, shi me ya aka yi zama shege, me ya nashi laifin? Da cewa kai ɗan shegu ne da yafi, eh, ko ba ka ba? Dan da uwar da uban asu ne shegun, amma shi wani laifi yayi?
Wannan shine ma ma'anar malam.
Shi ne wane ne zai zaɓan ma kansa fitowa duniya ta wannan hanyar? Wane ne? Ba wanda zai sha'awan haka. Da aka shi ma da ya san ta wannan hanyar zai zo duniya, ai da bai zo ba. Da aka kuskure ne ka kira ko magana ake yi, kada wannan yaron ya zama abin suka a wajenka. Ka ce kai kowa ya san kaza, kowa nan, kowa san ubana a garin nan, kana nuna shi ba san uban shi ba kenan. Duk wani magana irin wannan bai dace kai masa ba, me ka tausaya mai.
To yanzu idan kai alƙali na aka ce ka yi hukunci game da wannan yaron, me ya laifinsa tsakanin da Allah? In ka ga ya girma ya zama wani abu da ba na ƙware ba, duk wannan ba laifinsa ba ne, yanayin da ya taso da kuma careless irin namu. Yanzu gidan marayu, mana da gidan marayu ne? Wa zai gaya min a garin da ya fito? Kila a nan kila mun haɗa jama'an da suka san jihohi akalla kaman guda 10, kila mun fito daga jihohi guda 10. A jihar ka, a state ɗinka, ka san da gidan maraya guda ɗaya na musulman state ɗin? A state ɗin ba marayu?
Gidan marayu guda ɗaya.
Eh? Na musulmai.
Akwai, mu muna da shi.
Kuna da shi? Guda nawa?
Ɗaya tak.
To ha gani. Guda ɗaya.
Kuma yadda Albani ya jajirce sannan ya zama.
To ha gani, sai da Albani ya daddage sannan shi ka samu ɗayan. To shi ma ɗayan da zaka je yanzu ka duba ka ga halin da ɗayan ke ciki, sai ka tausaya da yaran. Na'am, akwai kenan. An samu matsala. A ta ba na musulman ba kenan. Ina magana ba na musulmai, ba wai wanda gwamnati ta ainihin kafa a waje ba. A ku musulmai kuka taru kamar mu nan Nyanya, mu taru mu haɗa kuɗi mu sayi fili mu gina gidan marayu da makaranta da duk abin da ya shafi karatun boko da addini daga nursery har primary school har junior secondary school, a ce akwai shi a wajen na musulmai ne. Sannan karatun addini dama gidanta ne nan. Da a duk yaron da aka tsinta ko maraya za a yi mai tarbiyya na karatunsa a nan cikin wajen, ba tare da dama duk malaman musulman ke ɗaukar nauyinsu. Bayan an gama sannan zai je makarantar gaba, za a ci gaba da ɗaukar nauyinsa har ya je ya gama. Guda nawa muke da su? To wanda yake na gwamnatin ma wanda aka ce duka muna da haƙƙi a ciki, yanzu ga Kare Children Home nan, ka je abokananmu ne wanda suke kula da wajen. Akwai wani wanda na sa shi ne malami ko limami da a wajen, abokin karatuna ne. Na san ya bar wajen, ma na tare da su, amma ya bar wajen ya koma ainihin ofis ɗinsu can inda yake, can yake aiki. In yana baka labarin wajen sai ka zubar da hawaye. In ka ga abin da ake namu ɗin da aka ce ɓangaren namu ne, in ka ga abin takaici malam, abin takaici. Kai ƙarshe ma kiristocin ke zuwa suna mai da su kiristocin su yaran. Tun waje ne na gwamnati, kowa na da dama. In ka zo ka ce kana son ma a baka yaro a wajen, za a baka. Ka je ka rene shi, ka mai da shi na ka rene shi, za a baka. Illa ko ka'idoji da cika honda waya ka bi ka'idoji da za a baka. To su ke zuwa suna ɗauka. Ko ba ta za su ɗauka a cikin nasu sai dai a cikin namu. Kana nan kana buɗe bakin na buɗe baki. Kalli irin marayun da muke da su da yawa. Allah so ko wannan masifan marayun bai ishe mu ba. Ban manta ina ga shekaran can ne ko shekara nawa ko shekara 2 ko 3 baya, tafsirin Sheikh Isa Ali Pantami yana maganar mutanen Maiduguri. Yana ba da rahoton wata wasu ƙungiyoyi guda biyu na masallacin Annur da wata ƙungiya da suka haɗa haɗin gwiwa suka ainihin je Maiduguri, suka je gudun hijira. Suna ba da labarin abin da ke faruwa. Suka ce gudun hijiran duk ƙasusuwan yaran da kusan matan duk a waje yake. Ƙasusuwan su da aka ƙirga saboda yunwa. Duk da abin da ake abinci, abin ya yi yawa. Ba wani taimako, ba wani abu. Allah sauƙi, amma yanzu abu ya sauƙi, yanzu gwamnan Zulum ai yayi abin da zai iya. In aka tashi rabar da kanshi ma yake zuwa ya raba. Da kanshi yake zuwa ya raba don kada ma a yi cuwa-cuwa. Ku kalli abubuwan da yake yi.
Sai dai damuwar guda ɗaya ce mana.
Eh.
A kullum gaskiya in dai kana kallon midiya musamman talabishin.
Eh.
Za ka samu gaskiya ɓanna kuma ta soma yawa a wurin yanzu.
Eh, me ya kawo ɓannan?
Su 'yan matan da suke zaune a wurin, sha'awa ta musu yawa ya kai ga suna fita cikin gari suna amfani da mazaje, sannan kuma wasu mazajen ba suna shigowa suna amfani da su.
Ba sha'awa na ta musu yawa ba, wahala ne.
To Allah ya kiyaye.
Eh, wahala ta musu yawa. Ai ko kwanakin bayan hirar da wasu mata a nan Gombe sun hijira daga Maiduguri su zo Gombe. Suna hira, shi ma hirar da suke, wata matan ta ce ta ko ta samu miji da ta tana son aure. Amma ta zauna ta zama mai zaman kanta ne, tana karuwanci saboda ga ta da yara uku. An kashe mijinta ga yara uku, ba ta da ba abin da ta yi. Ba ita ta kanta take kawai dole ne ta yi karuwanci ta samu kuɗi ta ciyar da yaran da ciyar da kanta. Da aka mafi ai ko dacin da aka yi wani documentary da BBC ta yi, ta gano cewa mafi yawanci 'yan gudun hijira mata da 'yan matan suna samun cutar HIV.
Ba komai ja wannan ba kuma saboda sai sun an yi zina da su kafin a ba su abin da su ci. Sai da haka. Ko sai kuma ɓata gari suna nan ko ina, kuma ba fasawa aka yi ba. To yarinya ce budurwa ta san namiji ba, yau an koya mata kuma an ba ta kuɗi, shikenan an sa ta a layi, an sa mata kuma cutan ƙanjamau, shikenan. Allah sauwaƙe, abin yana da yawa. Amin. Qatalun nafs, qala Shaykh bin Uthaymin, kashe rai. Shaykhul Islam a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin yake cewa laqad hamallahu lakum nafsa, haƙiƙa Allah ya tsare muku rayukanku. Fa akkad taharimuha, Allah ya ƙarfafa haramcinta. Wa harramatha fi kitabihi, ya haramta ta a cikin littafinsa. Wa ala lisanin rasuli sallallahu alaihi wasallam, da kuma ainihin harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa qurna al-qatl bil shirki, kuma ya gwama kisan kai da ainihin shirka. Fa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akara, su ne waɗanda ba sa kiran wani abin bauta na daban tare da Allah. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kuma ba sa kashe wata rai da Allah ya haramta kashe ta har sai da haƙƙin shari'a. Kun ga Allah ya gwama shirka da ainihin kisan rai. Wa qala ta'ala, Allah ce madaukin sarki, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, kace ku taho in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta zuwa gare ku. Me ya haramta? Allah tushriku bihi shay'a, shine kar ku hada Allah da me komai. Wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu ku kyautata musu, har zuwa faɗin Allah da ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi, kakku ainihin kashe rai da Allah ya haramta kashe ta sai da haƙƙin Allah. Kun gano ne kenan ashe babban zunubi ce kisan kai. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam istanibu sab'a mubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Kila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, wa ma hunna, su meye wa'annan? Qala ashirku billahi, ya ce hada Allah da wani, wa sihir da sihiri, wa qatalun nafs da kashe rai, allati harrama Allahu illa bil haqqi, wacce Allah ya haramta ta face sai da haƙƙi na musulunci. Wa zakara tamamul hadith, ya ambaci cikon hadisin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu al mu'minu fi fusahatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yazalu al mu'min, la yazalu al mu'min, mu'mini ba zai gushe ba fi fusahatin, ina cikin wani dama da inci, ina cikin me dama da inci da walwala da annashuwa, min dinihi, game da addininsa da inci, malam ya sub daman harama, matuƙar bai zubar da jinin haramun ba, matukan bai zubar da jinin. Ma'ana duk laifin da mutum zai yi tsakanin shi da Allah a matsayin shi na musulmi, to yana cikin walwala da inci, matukan bai zubar da jinin haramun ba. Wannan laifi ba tsakaninka da Allah ba ne, ta zo gidan sauƙi, amma ka zubar da jini, wannan shine bala'i. Shi yasa waɗannan da suke waɗannan abubuwa sai ka ce to wannan, sai ka ce to wannan ta ina zai yafi, ta ya je tuwo ma. Mutumin da ya kashe mutane ba zai iya ƙirga adadinsu ba, ta ya zai tuba? Ta ya zai tuba? Ya zai iya bin? Yanzu ku kalli wannan da yake so ya tuba a yi ma'ana a zo a yi zaman sulhu, ka kalli irin comment ɗin da mutane suke yi saboda irin barnan da ya yi, to ya tuba ta ina? Allah sawaƙi. Za mu ji abubuwa da dama ƙarƙashin wannan babi, za mu gane cewa lalle babban abin da ya jefa al'umman arewa cikin wannan bala'in shine jahilci, shine babba. Kuma har yau ba mu da niyyar magance jahilcin, don ba mutumin da ba za mu ji abubuwa, ba mutumin da zai san irin wannan abubuwan game da wanda ya kashe rai sannan kuma ya je yana kashe mutum haka kawai ba. Ba mutumin da zai waye gari ya san wannan ya je ya aikata wannan aiki. Kenan babban aikin shine jahilci, jahilci kuma game da addini. Wanda bai san addini ba bai san waɗannan abubuwan ba. Allah tsawaki. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la zawal dunya ya'ani kullaha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gushewan duniya, gushewan duniya, tafiyan duniya, karewan duniya, yana nufin gaba ɗayanta duniya ɗin, ahwanu indallah, ta fi zama ba asara ba a wajen Allah, inda Allah ɗin yana asara. Ta fi zama ba ashara ba, ta fi zama ba komai ba, ta fi zama ba abin damuwa ba inda Allah, a wajen Allah, min katali rajulun musulmi, fiye da a ce mutum an kashe mutum musulmi. Da a ce an kashe mutum musulmi guda ɗaya, to goma a ce duniyan ta tashi gaba ɗaya. Ma'ana, abin da ake so mu gane, inda a ce Allah yana asara, gwamma a ce ba sama ta ɗaya, ba ta biyu, ba ta uku, ba ta bakwai, ba ƙasa ta ɗaya, ba har zuwa ƙasa ta bakwai, ba duk abin da ke jiki, ba rafuka, ba itatuwa, ba dabbobi, ba komai a duniya, a ce gaba ɗaya waɗannan abubuwan sun lalace gaba ɗaya, babu su, babu sunansu. To ya fi zama dama-dama, shi ne ya fi zama a wajen Allah ba asara ba komai ba, fiye da ce an kashe ran musulmi guda ɗaya. Saboda ran ai Allah ya halitta. Kai da ka kashe ran, kai ka halicce shi? Kana nufin Allah ya halicci ran ne kawai don ka kashe shi? Wannan shine babban bala'i fa. Allah sauwaƙe. Don haka wanda ya san waɗannan abubuwa ba zai sa kansa a cikin wannan bala'i ba, tare da cewa miyagun ƙwayoyi ma suna ba da gudunmuwa akan haka. Wa min ajali hurmatin nafs, saboda dalilin ma'ana ƙiman rai, wa taharimuha, da ainihin haramta kashe ta da Allah yi, rattaba Allahu ala qataliha uqubatin fil akhirah. Allah ɗaukakin sarki sai ya sa wa su matakai na ainihin azabtarwa, na azaba, na hukunci kala-kala a lahira, wa uqubatin fid duniya, da wa'insu azaba da za a yi wa mutum a nan duniya. Amma uqubatul akhirah, amma azaban da za a yi wa mutum a lahira wanda ya kashe wani rai da zalunci, faqala ta'ala, sai Allah ce, wa man yaqtul mu'minan, wanda ya kashe mumini, muta'ammidan, da gangan, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon sa tashi jahannama, yana mai dawama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi hushi a da shi, wa la'anahu, kuma ya tsine masa, wa adda Allahu lahu azaban, wa adda lahu azaban ali azima, kuma Allah ta da mai azaba wanda yake mai girma. Arba'u uqubatin azima, mala ce uquba, azaba guda huɗu masu girma, kullu wahidin wahida minha tu'jal qalb wa tafza'ul nafs, kowane ɗaya daga ciki tana girgizar da zuciya, tana firgita ainihin rai, kowane ɗaya. Jahannama khalidan fiha, aka ce yana cikin wutan jahannama, yana mai dawwama a ciki. Akwai bala'in da ya kai wannan? Fa ya wailahu ma asbarahu ala nar, ala nari jahannam. Mala ya ce kai cansa, bona ya tabbata a gare shi, yi ta ya zai iya haƙuri da wutan jahannama in an jefa shi? Ta ya? Ba zai iya ba wallahi, ba zai iya haƙuri ba idan aka jefa shi a wutan jahannama. Wa qad faddalat ala naril duniya kulliha, bayan an riga an fifita wutan lahira din akan wutan duniya gaba ɗayanta, bi tis'at wa sittina juz'an, da ainihin kashi 99, a 96, a 69 ko tis'atin wa sittin, 69. Ma'ana sai da aka rere, aka rere, aka rere, aka rere, sai da aka kama a ce sai da aka yi mata wanki 69, sannan aka ɗan jefo mana nan mai amfani da wannan. Sai da aka rage mata ƙarfi so 69 kafin a kawo mana duniya mai amfani da ita. To tsakanin da Allah, ko wutan duniyan aka bar mutum da shi, zai iya haƙuri akan azabanta ne? Duk da ana cewa kafiran baya suna sa hannunsu a wuta ya ƙone, su ce in dai wannan wutan ne ake cewa za a mana azaba, an daɗe babu duk abin da Allah zai yi. To wani kafirin ya haka mana yau ba zai yiwu ba ne ai. Kai yanzu ko da wasa ka sa hannunka a wuta kana ji yana ƙone, kana kallo, ko da wasa. Loman tuwo nan in bai huce ba ka sa baki aka yi ƙariya da shi, ko kunu, Idan ka ɗebo koko bai huce ba ka zuba baki ake ƙariya ba, kana ba bango ba ne? Ko ruwan shayi. To wannan ne zai iya haƙuri akan wutan jahannama? Wa gadiballahu alaihi, na biyu Allah ce yayi hushi da shi. Wa bi'isa ma hasala li nafsihi min gadabir rabb al-azim alai, tir da abin da ya jawo wa kansa na hushin Ubangiji mai girma a kansa. Ai magana ya ƙare. A ce Allah mai girma shine ke hushi da kai, ka sa kanka a ina? Yanzu a nan duniya Allah ma bai hushi da kai bai aka ƙare. Ko ba ka ba ne? Kana faɗita, kana buga nan, ka buga nan, ka tashi nan, ka faɗa nan, yau ka ci, gobe ka tashi da yunwa. Yau ka yi nasara, gobe ka faɗi. Wai a haka ɗin ma Allah bai hushi da kai ba kenan. To idan Allah aka ce ya hushi, totally ya hushi da kai fa, ka sa kanka a ina? Wala anahu, na uku kuma Allah ya tsine masa. Faɗaradahu, ya nisantar da shi. Wa abadahu, ya nisantar da shi. Kalmar tsarada, ya wurgi, aka yi watsi, ma'ana bai da amfani kenan. Wa abadahu an rahmatihi, ya kuma nisantar da shi daga rahamansa. Wa adda lahu azaban azima, kuma ta da mai azaba mai girma. Wailul liqatil mu'min, tir ga mai kashe mumini. Almuta'addin, mai ainihin ta'addanci. Wai almuta'ammida kai, almuta'ammida, wanda yake da gangan. Wailul lahu min hadhil uqubat, tir kaico boni ya tabbata a gare shi daga wannan azabobi. Me jam'in azaba? Azabobin kenan. Annaru gadibal, annar na wuta, gadibal jabbar wal la'ana wal azabul azim. Allah mai ƙarfin karya kowa ya yi hushi da shi, ya tsine masa, ga kuma azaba mai girma da shi kaɗai. Wannan bai isa ba, bai isa ba. Allah ya sa mu dace. Waɗannan bala'i ne da masifa kala-kala. To amma sauƙin abin shine in ka kalli wasu nasoshi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana, musamman yadda Ibn Kathir ya kawo cikin littafinsa Al-Fitanu wal Malahim da sauran hadisai da suke magana kan alamun tashin alkiyama, za ka san cewa waɗannan abubuwan na kashe-kashe da sauransu dama annabi ya yi bayani a kai. Annabi ya bayanin ƙarshen zamani da a samu alƙatalul qatla, alƙatal alƙatala. Annabi ya ce kisa, kisa. To kaga yanzu ai kusan ana me? Ana cikin wannan halin. Wanda aka kashe shi bai san me yasa kashe shi ba, wanda ya kisan bai san abin da ya sa kisan ba. A sai da dan makare da wani hujja da ba hujja ba ne. A ka'ida in kana so ka yi ramukon gayya, ai wanda ya maka laifi shi za ka yi wa, ba kuma ka kama hadda wanda bai maka ba. Allah sa mu dace, Allah taimake mu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Rasulullah.
حي على الصلاة.
Wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
Wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
Wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
Wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
لا إله إلا الله.
Na'am, to ina ga da mu tsaya a nan ko? Za mu tashi wa ƙalin nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Eh, in muka je ina ga shine kaga in muka lura za mu ga kai ta zubo shirin kawai. Babu wani abin nan. In muka zo muka samu matsaya sai ma za muka zo za mu fara da sharhi, muka samu matsaya sannan sai mu koma kan matanin insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Wannan sharhin shi ne na wancan matanin na sama.
Eh?
Wannan sharhin ba shi ne na matanin na sama.
Wanne?
Sharhin da za mu shiga.
A yana da alaka da na baya ai, kafin wanda za mu shiga din. Yana da alaka da na baya ko? Don a yauwa yana da ana magana kan hukumar da za a yi mashi wayanda suka yi wayancan abubuwan ko ma'ana na kisan kai. To kun ga kusa akan shi ne da yake wannan magana. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Da mu tashi ƙarƙashin sharhin sannan sai mu koma kan matanin insha Allah. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi. A yan uwa, kamar yadda aka ji, kamar yadda na ce, dama ji abubuwan da aka tanada ko shari'a ta tattauna game da ainihin kisan kai, wanda watakila inda ce waɗanda suke waɗannan abubuwan sun samu karatu musamman na addini, wanda a yau kuma babu karatun da ya fi kowane karatu zama ƙasƙantacce, bai da wani ƙima irin na addini. An gane ko? Bai da ƙima irin na addini. Mu da kanmu ba ma iya ƙimanta shi, ba mu damu da shi ba. Kawai muna yi ne kawai don kada mutum ma a ce kawai yaronka baya karatun addini. Amma kafi ba boko mahimmanci fiye da me har yaron ko yaran sun san cewa boko ya fi ainihin na addinin mai kima mai mahimmanci. To shi yasa aka waye gari duk lokacin da aka yi wa addini irin wannan, to kuma irin wannan sakamakon da yake jawowa kenan. Yanzu duk mutumin da ya san iya gwargwado na karatu na addini, ya san akalla mataki irin wannan na sanin waɗannan abubuwan, kana ganin akwai wanda zai sa ya je haye sha ƙwaya don ya kashe wani? Yau fa mutanen nan ana ganin cewa a cikin su ma akwai waɗanda ba musulmai ba. To ko akwai ko babu dai jahilci ne kai ga haka. Mutum bai san addininsa ba, mutum ba balantana karatun zamani na boko, wani irin me kake so ya yi? Abin da mutumin nan ya sani shine harkan kiwo. Yau kuma an waye gari babu shanun, an kwaci. Ai zalunci daga can ya fara ko? To bai da shanun yanzu, to me kake so ya yi? In ka ce bar abin da yake ya bari, to me kake so ya yi kuma? Yanzu ba abin da ya sani fa fiye da wannan abin. Yaro ɗan shekara 10 ko shekara 12 ko 13 zai sarrafa bindiga a gabanka. Kila an ka bashi bindigan ma ka ce tsakanin shi da wani jami'in tsaro, ba an wargaza su wargaza bindigar sannan su haɗa, sai ya riga jami'in tsaron wargazawa da kuma haɗawa. Saboda shi harka na bindiga ba maganar karatun addini ba ne ko boko, ba sai ya yi karatun addini ba sai ya karatun boko ba. Wani abu ne na practical da za a koya mai practically, yana ɗauka ƙwaƙwalwan shi na ɗauka shi. Kuma dama irin waɗannan mutanen Allah musu baiwa, suna ƙwaƙwalwan ɗaukan abu, da haka sun ɗauka. Akwai wanda ma bai karatun addini ma bai karatun bokon ba, amma zai ƙera maka bindiga mai tashi 12. Maƙeri ne kawai, amma zai maka bindiga mai tashi 12. Zai maka bindiga da in ya barna ma aka ce maka wani ainihin igwa ne ya zo ya barnan, ba za ka yi musu ba. Yanzu bindigar da ake ce mata mahaukaciya ko kuma jahila, sunan bindigar kenan ma jahila ce ita. Kusa ake daddatsa da rodi, a daddatsa da irin wannan plug na ainihin plug na mashin, a jajjefa a zuba a ciki, a tada ita.
Sai a juya mata buhu ba.
Eh?
Sai a juya mata buhu.
Sai a juye mata buhu ɗaya na waɗannan abubuwan. Da aka yi aka tada ita aka buga ta, to shi kenan magana ku da ta samu koya tashi a aiki. Jahilan kenan. Eh, kun ga ita wannan ai watsuwa take yi. Kuma haga wanda ya wannan kabibiya ma ko bai sani, bai iya ma rubuta sunansa ba. Allah samu dace. To a gano na mana cewa ashe shi illar rashin karantar da mutum abin da zai gyara mai kwakwalwansa da tunaninsa da iliminsa, to ran da ya tashi amfani da ilimin nasa zai amfani da shi ne ta irin wannan hanyoyin. Na ce kuma sannan abu na biyu da ya jawo wannan abun shine ƙwayoyi. Mutum da hankalinsa dai ba zai wannan ba sai me? Sai in ƙwaya ya sha, ya kawar da hankalinsa.
To kakka manta fa, idan mutum na so ya ci, idan mashayin giya na so ya ci maka mutunci, sai ya je ya sha giyan ya zo ya dinga yi ma hauka. Da aka samu kebul na mashin, kebul ɗin nan, kai masa kan bulala biyar, to zai dawo hankalinsa. Allah kuwa, gobe ko ya warware daga wannan giyan, ya warware, zai gane cewa ka abin da kai mai je, wallahi zai gane. Ba zai ce a ai a sha giya ci duka bai san waye bugai ba ko bai san kaza, wallahi ya san abin da kai mai. An gane ko? Da aka ashe dai ga mutum na wani abu da ba daidai ba, ko dan kwa ko dan kaza, akwai abin da za a yi masa hankalinsa zai da jikinsa, zai gane kuma abin da ya ga matsayinsa. Allah sa mu dace, Allah taimake mu kurakurai, Allah sa mu dace. Na'am.
To malam, tambaya na kan wannan yan gudun hijirar nan wanda sai sun je sun yi karuwanci kafin su ciyar da yaransu. To wannan, to mene matsayin su cikin addinin musulunci?
Ban gane me matsayinsu ba.
Su sun yanzu sun aikata halal ne ko kuma za su ce ba za to za a ake so.
Halal? Ya zaka ce halal? A ba za a ce bayan za a yi mutum da ya yi zina. Ba wanda zai zo ya yi zina don ya ci abinci ko ya ce da 'ya'yansa a ce ya yi halal. Ba za a ce ya yi halal ba. Amma me yasa ya kai ga yin haka shine sa faɗa. Ina da laifi, amma kuma laifin bai kai na al'umman wajen ba. Al'umma musulma da har suka kasa taimaka mai ya shiga wannan halin da har ya je wannan abun ko ta yi wannan abun, to al'umman wajen sun fi kowa laifi, sun fi kowa laifi. Da muna taimaka musu da haka ba zai faru ba. Ai so da yawa wahala da masifa da bala'i ke jawo mutane shiga wani hali. Amma idan akwai taimako da agaji, wanda na kawo ƙauna da soyayya da kuma raguwar barna ma a cikin al'umma. Da aka ba a cewa sun yi abin da yake ainihin daidai ne, amma dai sun yi laifi, amma kuma duk da sun yi laifi sai a kalli me ya jawo. Da aka al'umma wajen su ma suna da laifi sakamakon rashin agajin da ya kai ga haka. Sannan gwamnati ma na da laifi, babban laifin na gwamnati ne. Amma kullum san cewa ita gwamnati akwai abin da dan gwamnati na ba za a ce kuma al'umma ba za su yi ba. A'a, gwamnati ta yi nata matsayinta na gwamnati, ƙungiyoyi su yi nasu na al'umma, agaza wa mutane. Gwamnati ba ta iya isar da komai, an gane ko? Musamman ma muna cikin irin gwamnatin da za a waye gari ba wani abu ba a damu ba ma. Kwanan nan fa ake maganar cewa shugaba Buhari ya tashi.